Kai, har yanzu ma da bayan abin da ya faru, ai mu ga alamar cewa gwamnati ta damu ba. Domin duk da maganar nan da muke da ke, har yanzu ba mu san inda gawar Sarkin Gobir take ba. Muna kuma son a ba mu gawar nan tashi. Mun yi kira cewa a yi ƙoƙari a ba mu gawarsa domin mu dawo da shi cikin jama'arsa, a yi masa sutura kamar yadda ake yi wa wani musulmi. Har yanzu babu wani abu da muka ji wanda gwamnati tana yi game da wannan abin.
Alhaji Ibrahim, bayan an tabbatar da kisan gilla ga shi mai martaba sarki, zuwa har zantawar da muke da kai ɗin nan ba a san inda gawarsa take ba.
Ba sani ba, ba sani ba. Kuma mun yi kira both radio da kuma paper, muna kira cewa a taimaka a nemo muna inda gawar Sarkin Gobir take, a hannun ta muna shi domin a hannun ta muna ita domin mu yi masa sutura kamar yadda ya kamata. Wallahi har yanzu ba wanda ya ce muna ga matakin da ake ɗauka na a yi recovering ɗin gawarsa ba.
To amma Alhaji Ibrahim, ya kuka tabbatar? Shi yasa watakila wasu suke tsammani ma ba mamaki daga farko ma maganar ma kisan gillan ba gaskiya ba ne.
To ya za a ce ba gaskiya ba ne bayan alhali ga ɗansa wanda ke tare da shi a wurin lokacin da aka yi abin ya tabbatar da cewa an kashe mahaifin shi? To ai babu wani shaidu da ya fi wannan. Shi yanzu ɗan yana nan hannu, yana nan gida. To tun da shi ya tabbatar, to wani kuma ya za mu tambaba da wannan abin? Ai babu wani tababa game da shi. To kuna nufin cewa yana nan wataƙila ko sun ɓoye shi ne suna yi daidai don abin nan? Ai ba mu zaton haka ba. Ba mu zaton Sarkin Gobir yana da rai. Wanda duk wanda ke wannan hasashe muna ganin akwai ayar tambaya ga fahimta ce ga lamarin nan tun farkon shi har zuwa yanzu.
Wato dai amma ai in haka ne shi mariga yana hannun su waɗannan 'yan ta'addan kenan a cikin daji.
Eh, haka za mu ce yana hannunsu, domin an yi lokacin da aka je a kai musu abin nan ransom ɗin da suka tambaya cewa to su ba da gawa ta, suka ce ba za su bayar ba, sun binne shi. Sai suka yi releasing ɗin ɗan shi kawai, suka ce ga hannun su tafi da shi.
Wato dai yanzu cikin bukatun da kuke yi, a je inda wannan kabari yake da 'yan ta'adda suka yi, a tona kabarin, a samu mai martaba a masa jana'iza da ta cancanci mutum mai daraja irinsa.
Wallahi mu babu wani buƙatar yau da tafi wannan gare mu. In akwai buƙatar abin da gwamnati za ta yi mana, shi za ta nuna mana cewa lalle da gaske take tashi yayin wannan abin da ya faru. Amma yanzu ai duk magana ce ake, magana ce kawai ake yi, kuma kamar yadda mu muke ɗauka, inda aka yi magana nan ake barinta, tunda ba wani abu da aka yi game da wannan abun. Daɗin daɗa daɗa, bayan ma duk wannan ta'adi da aka yi mana abu nan, har yanzu ba mu samu zaman lafiya ba a gida. Daga lokacin da aka kashe shi har zuwa yanzu, akwai ƙididdiga na mutane da aka ɗauka a cikin ƙasar nan tamu sun kai wajen 150 zuwa 200. Kuma ba fata har zuwa ga yau ga jiya an ɗauki waɗansu mutane daga ɓangaren mu. Mu abin da muke ɗauka ma gwamnati ba ta da wani interest game da matsalar mu, wallahi ba ta da. In mata ce tana yi, mu ba mu gani a ƙasa ba.
Alhaji Ibrahim, kana nufin gwamnatin jihar Sokoto ko kuma gwamnatin ƙasa baki ɗaya kake magana?
Ai maganin kafin daga gida za mu soma. Za mu soma da gwamnatin jiha. Idan gwamnatin jiha ta ga abin ya fi ƙarfinta, ai sai ta nemi taimako daga gwamnatin tarayya. Kuma ga in gwamnatin ta, tun da abin nan ya wuce ma ƙarfin mu kaɗai, abin nan duk ya shafi ƙasar nan. Wannan matsalar duk ta taɗa da ƙasar nan. Yanzu ma in mun ce ma ba gwamnatin jiha ma muke son ta ɗin, ai federal government yanzu ya kamata a ce ko don ƙasa ta san cewa an yi wani abu, ai gwamnatin tarayya ma ya kamata a ce yanzu ta yi taking over wannan issue, domin suke da security. Ai jihohi ba su da security, ba su da sojoji, ba su da 'yan sanda, sai dai abin da ba a rasa ba. Amma ai ga inda masu authority din sun kasa using authority, sun kasa amfani da su don a samu zaman lafiyan da ya kamata ko a yi recovering din gawar wannan bawan Allah, babu wani mataki da ake ɗauka. Kasan abu ne mu Duka dai gwamnatin zance ko wacce tana da nata laifi.